Sai ce na Abu Sha'iri, sai ce mallam, sai ce min sha'iri, sai ce da mi, sai ce faɗa ma sunan duk abin da naka so kana min sha'iri, ce faɗi, kaga son yake kure shi kenan.
Madalla.
Sai ce Kano.
To.
Sai na Abu ce daga Kano zan tafi Rano, na isko Bano ta bani nono mai barkono, na sa ga kwano, na kai Kwatano domin na auno kwannan da bino in kai a Borno, sai an kai kwa da dariya. Kaga ya nuna hikima tun da kure shi an kaso Ba kaɗan ba.
ba kaɗan ba. Gaskiya.
To sai kuma wani ya tambaye da can ya je hoce na Abu Sha'iri. Yi min sha'irci, ya ce kamar da mi, ya ce faɗi suna duk wanda na faɗi kana yi min sha'irci, ya ce Zaria.
Zaria.
Na ya ce daga Zaria ina kan hanya za ni Kankiya, sai ni ga kurciya bisa ga tsamiya, ni zaru kibiya, ni halbi shegiya, ni kai mamariya ta sa cikin miya ta amma amarya su mai ya gidan hajiya diya. Shikenan. Kaga ya bashi ya mai sha'irci. To yana da hikima ƙwarai da gaske.
Gaskiya akwai hikima gare shi.
Akwai wani buhadin sarkin Bodinga na yake zan a ce mishi dan Yawuri.
Shi wato
Bahade na sarkin Bodinga, sarkin Bodinga ba wanga ba, wancan mai rasuwa uban sarki Bello na yanzu. Mai rasuwa Abdurrauf.
Abdurrauf.
To shi ya sadda yana sarki, akwai wani bahade ne ana ce mishi dan Yawuri, dan Yawuri ne Yawuri yake koko da suna ɗaya ne. Ran nan ya taho inda sarki sai ga na Abu Sha'iri. Na Abu Sha'iri sai ya tsuguna ga da sarki ce na Abu Sha'iri barka dai ne. Sai bayan an gaisa an tattauna, sai dan Yawuri ce na Abu Sha'iri, ya ce na'am, ya ce ashe in baka wani abu. Sai ya ɗauko kuɗi ya bashi ‘'yan tsino fa.
‘'Yan tsino.
Eh, amma bai san wanda ya bashi, ce wani yana bani kuɗin ga. Sai an ce dan Yawuri na. Ka san abin da ya ce? Sai ya ce dan Yawuri. Ya ce dan Yawuri wata rana ina cikin ayari zan tafi Yawuri, ni gamo da yari yana ta sauri, yari komari zai kawo samari da suka cuci mai ri, ya kai ga mai gari a ba su gatari, ya kai cikin gari a saru katsari, yayi ta tahiya da ririri. Sai da wajen 16. To ka wajen 16. So kaga akwai hikima ga irin mutanen mu na da, amma duk ba a taskace ta babu ta yanzu.
Sun kubce.
To shi yasa an ka ce Hausa rumbuwan hikima. Kaga yanzu kun sawo hikima, kun biɗe mu, mun kawo waɗannan abubuwa saboda na baya su Kaga ta tabbata rumbuwan hikima.
na baya kuma su koji. Gaskiya. To har ila yau ai batun na Abu Sha'iri bai kammala sai ka haɗa mana ta Kano.
Ah, ai to ai baka tambaye ni ba.
Ban labarin ta
Ai baka tambaye ni ba.
To ya an kai ne?
Waton Alhaji Shikkau dan Kwangiri, Alhaji Shikkau Bodinga.
Haka.
Yana da motoci na suhuri manya, tirela mai uwa da ɗiya.
Irin waɗannan Na ko sani.
nada. Ga uwa a loda mata ton 40, ɗiya a loda mata ton 20.
Ina abin gana shata ka faɗi ton 40 na uwa ne ce ton 10 ko na tirela.
Na ɗiya ne.
Na ɗiya na ko?
Eh, to haka shata ce. To abin da ya kani wato motar da rabe take gida biyu.
Guda Na taɓa ganin irin su can tun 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 shekaru.
Guda ta jawo guda. To ai Shikko yana da irin sannan Shikko yana da dangantaka ta kudda kudda Alhassan ɗan Tata. Shin ka san Alhassan ɗan Tata mutumin Bebeji ne?
Bebeji.
Eh.
Ƙasar Kano kenan.
Ƙasar Kano. Ƙauye ne, ƙauyen Kano yamma da Kano ai. Ai mutumin Kano ne.
Ba mutumin cikin gari.
Ba cikin gari ba ne, yadda ya ce yana cinikayya ta da Turawa. Ya sai auduga ya ba Tura su loda ga jirgin ƙasa. Su kai can bakin ruwa Lagos ko Fatakwal sai a sa ga babban jirgi a Yana wannan hotar har Allah ɗaukaka shi.
Ingila.
Sai ya zanna nan ƙofar Muzugal. Sai yana aiko ma mutanenmu kuɗaɗe ana sai mishi fata.
Saye mai daga nan ana kaiwa can.
suna kaiwa Eh. To shi Shikkau ɗan Kwangiri yana hulɗa da Alhassan ɗan Tata ta kud da kud. Alhassan ɗan Tata in an sai kaya sai a kai mai Kano shi ko ba Turawa. To wata rana an yi lodin gyaɗa da auduga kaɗa daga Bodinga da faton awaki.
daga
Fata ta akuya.
Sosai na sa.
An loda su don in an sa auduga tare da waɗanda su za su lalata auduga. Saboda haka ga ɗiya sai a loda auduga, ga uwa sai a loda fatu da wancan abin wanda ba su lalacewa.
Kowanne daban.
Kowanne daban. To an gama lodi dama suna gama lodin su ranar ba. Sai mota ta tahi da marece. To in mota ta tahi da marece da nan Bodinga, to tana kwana 3 kafin ta kai Kano.
Kwana 3.
Saboda sannan titi ɗan ƙarami na, sannan gada. In mota ta zo aka yi katari ta haɗu da wata, to sai wata ta tsaya, wata ta wuce, sannan ita ta hau gada ta wuce.
Haka shike.
Wancan zamanin kenan.
Sannan kuma ko ba haka nan motocin na sannan ai ba su da gudu kamar na yanzu.
Ba su da ko gudu.
Don kila an ce wata mota ko cin mata kana da gudu.
Eh, ana rubuta musu ga cikin 30 miles per hour. Ka har rubuta ake.
Lalle haka ne.
Eh, to ka kenan babu gudu.
Ba su gudu.
Motar da ka taya da nan zuwa Dange.
Don kwana Da nan zuwa Kano ai.
cikin awa guda. Eh.
To suna da matsaya kuma, saboda suna da tashoshin da suka tsayi.
Okay, haka ne.
Duk inda sun ka zo suna tsaya na su kwana. Don in mota ta tahi da nan gas tana tsayawa Mayanci. Don Mayanci akwai masaka, akwai matattara wurin nan ta yan bariki.
A haka suke akwai.
Sannan in an ka tashi ana tsayawa Maraba Kankara.
To.
Maraba Kankara.
To.
Can wajen Malumfashi.
Kuma ya kwana guda ita ko kenan.
Eh, sannan in an ka tashi tsaya ana tsaya can da yi.
Can wajen Kano.
Eh, wajen kusa da Kano. In an ka tsaya da sannan a tsaya can gidan mutum ɗaya. To da gidan mutum ɗaya an tashi kuma sai a wuce sai a tai Kano. To ka ji wadda tafiyar take, wannan layin aka bi.
Haka shi.
Babu wata layi na zuwa Kano in ba wannan ba.
Haka shi.
To abin da ka faruwa sai shi na Abu Sha'iri ya zo ya ga da shi Kaubo Dinga. Ya ce ranka ɗaya na motocin ka za suna yau. Sai ce, oh, na Abu Sha'iri, mi ka tambaye inda motoci na za suna ko zuwa ka kai? Ce wallahi na so in tayi. Ya ce kai mi? Ya ce to in Kano za suna sai in ɗebi ke ido. Sai ce, na Abu akwai rigima.
To.
Yanzu don Allah na Abu kai ga ka baka ko gani.
Ba makaho na ba.
Makaho na.
To.
To kai da baka gani mi za ka yi ka ɗebe ke ido tunda ko ka tai Kano da Ba gani za ka yi.
ba gani za ka yi. Da nan da can duk ɗaya gare ka.
Duk ɗaya gare ka.
Don ido na.
Shi ya ce ai ba nan ba. Ai ba ido ka gani ba zuciya.
Gaskiya.
Sai ya ce tun kana son zuwa? Ce ya ce to ina direba na? Ce gani. Kaga to wannan kalma ta aro ta direba. Sai ya ce taho. Sai ya taho ya ce ga na Abu Sha'iri nan sa shi gidan gaba.
Gidan gaba.
Gidan gaba na mota, A karrama shi.
karramawa kenan.
Sannan kuma a tafi da shi Kano.
To.
Sannan kuma inda ka zo ka sai abinci ka sai mai. In yana da wata lalura a ji sai ya yi ka koma kamar sai cikin mota. A tafi da shi Kano har gidan Alasan ɗan Tata ya zo ya ga abin da aka yi, ya ɗebe ke ido, kuma ka dawo min da shi. Ya ce an gama ranka ya daɗe.
Hakika. To.
Aka tashi aka wa mota lodi, aka gama lodi aka ce to na Abu bismillah. Na Abu ya kama mota kuma ya haye zama ne da sanda ta yi da hula ta yi ja da riga ta yi babu ko ciki. Don riga kai babu ciki, ciki da baya aka same ta ai.
Haka.
Ci gaba ne.
To.
Eh, sai dai a yi zaure ko kuma a yi riga ɗaya.
A kwa riga ɗaya.
Riga ɗaya. Eh, to yana saye da riga ta.
To da sanda ta bari ba.
Ɗaya da sanda.
Da ita an ka tafi.
Da ita an ka tafi.
To.
Aka kama hanya ana tahiya sannu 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 aka kai Mayanci aka tsaya. Aka huta aka kwana aka tashi aka tafi gidan mutum ɗaya aka tsaya. Aka huta aka tashi aka tafi da aka tsaya ba a daɗe ba aka yi sallah aka ci abinci aka tafi gidan mutum ɗaya aka kwana sai aka shiga kwana na uku aka wuce Kano. Da aka isa Kano aka zo gidan Alasan ɗan Tata ƙofar Mazugal.
Haka.
Ƙofar Mazugal akwai wani hili wanda an ka keɓe na aka sauke kaya a raba ga ƙananan motoci. Su ko su tai su kai hilin jirgi. Jirgin ƙasa.
Can railway.
Eh, railway. Railway station, tashar jirgi.
Tashar jirgi.
Eh, to da aka zo ana sauke kaya sai shi makaho ya hito kuma gefe guda ya zaune yana sauraren Kanawa.
Illa iyaka.
Eh, yana sauraren sautin abin da suka faɗi dai. To akwai wani Bakano gundun bulin ƙato wanda shi komi nauyin buhun gyaɗa na tsaba. Ɗauka ta yake shi ɗaya aza kai Amma sai ya yi kirari.
Shi ɗai.
In ya yunkura maimakon ya ce bismillahi.
Subhanallah.
Sai ya ce Kano ta Dabo tumbin giwa jalla babba Hausa yaro ko da mi ka zo an hika. Sai yunkura ya dariya. Ya wasa Kano su. Ka san Kanawa.
Ya ko.
Eh. To shikenan na Abu.
Shi na Abu ya saurare kurum.
Yana saurare ne. Na Abu Sha'iri da an ka kare sauka da sai ce da Allah kira mutumin can.
Wannan mai kirarin.
Wannan mai kirarin da ya ce mallam na ji kana kirari ya ce ni kace? Ya ce cewa ne Kano ta Dabo tumbin giwa jalla babba Hausa yaro ko da mi ka zo an fika. Ya ce to ina da magana nan. Don ni da Sakkwato nake ta Bello mai da kasari zuma. Kuma na zo nan Kano ina zaton na zo da abin da ba hini shi ba. Kuma ga shi ka yi kirari. To in ko an hini shi to na tabbatar da kirarin ka gaskiya na. Ya ce mi ka zo da shi Ya ce ni sha'iri nake.
Amma sai an gwada.
Ina son ku a gwada ni. Tunda na to ina tumbin giwa a gwada min ƙarami nake yaro nake a gwada min akwai na gaba na. To sai in yadda da wani kirari na sai in saki. Alasan ɗan Tata yana zaune da ya shara da farin yadi yana zaune ƙasa bai da girman kai.
Allah sarki.
Alasan ɗan Tata bai da girman kai ko kaɗan. Ba ka ko gane shi an mai kuɗi. Sai ya ji ana rigima can ya ce me suke wa rigima mutane can? Sai an ka ce ai Basakkwace na aka dariya an wa Kano kirari ya ce shi bai yadda ba. Yana da jawabi ya ce a kira min shi. Sai aka ce Alasan ɗan Tata na kira ce to alhamdulillah. Alasan ya bashi hannu Ya ji daɗi.
Abin da ya samu.
Ya taɓa shi mallan kai na Alasan ɗan Tata ce Allahu akbar yau na taɓa Alasan. Ya ji daɗi. Alasan ya ce to Basakkwace mi atta da kai? Ya ce ni na to ɗana da bike ido Kano. Amma sai ni ji wancan na kirari yana cewa Kano ta Dabo tumbin giwa jalla babba Hausa yaro ko da mi ka zo an fika. Ni ko sai ni ga kamar da ni yake tunda ni ne taho. Ya ce wai ko da me ne zo ni ko ina ganin na zo da hikima ta kamar ba hini ba amma tunda na zo wajen jalla babba Hausa ko da mi ka zo an hika to a gwada mi an hini.
Illa iyaka.
Illa iyaka. Shi ya ce mi ka zo da shi bawan Allah? Sai ce hikima ta harshe ni sha'iri nake. Ya ce to ainihin muna da sarkin sha'irai na sarkin Kano Abdullahi Bayero. Ka ji fa Abdullahi Bayero.
Haka.
Uban Ado.
Uba, Abdullahi Bayero,
Marigayi sarki mai rasuwa.
Aka ce to a kira shi. Alhassan ya aika, sai mutumin ya zo bisa laulawa, sannan ba kowa da laulawa ba.
Lallai kam.
Ya to bisa ga laulawa sai ya aje ta. Ya tsuguna gaida Alhassan.
Laulawa da kace Wani bai kusa da hakan da laulawa ba.
keke. keke Basikul.
Lallai kam, keke.
Eh, basikul kenan.
To.
To shi kenan sai Alhassan Ɗantata ce mishi, sarkin sha'iri, ya ce Allah ya taimake ka. Ya ce ga wani Basakkwace ya taho, sha'iri na cikakke. An wa Kano mu ta Dabo kirari, ya ce shi bai yadda ba tumbin giwa ce ko da mi ka zo an fika. Sai in an jaraba an yi shi sannan ya saki.
Ya saki bai ja ba.
Ya ce a kai dai mai sauƙi ne.
Madalla.
Ina yake? An ce gashi nan. Ya ce malam, wace hikima gare ka? Ya ce ni sha'iri nake. Sai ya ce to in sha'iri kake, abin da ka so ka bani awa guda.
To.
In ta in tsara tambayoyi na, in zo in yi masu da kafiya, ka bani ansa da kafiya.
Illa iyaka.
Shi ke ne ya ce to tai ka shirya.
To.
Sha'irin ga ya koma ya samu ɗaki da alƙalami da biro, sai ya rubuta tambayoyi masu wuyar gaske, masu hikima Guda 20 na Hausa.
na Hausa.
Bayan awa guda sai ya dace ma Alhassan Ɗantata ya shirya.
To.
Da ya ce ya shirya, aka ce to ina sha'irin Bodinga? Ya ce gani. Sai aka shirya wasu 'yan duron duron guda biyu. Wannan duron aka yi mai farin henti, wannan aka yi mai jan henti. Aka cika su da yashi don kar su tangaɗa. Aka yi 'yan matakai da za ka tattaka za ka hau bisa gare su. Don jama'a su gani, don an taru hau da aka Kowa na kallo.
kowa na kallon. To.
Sai aka ce ina sha'irin mai martaba? Ce gani. Aka ce to bismillah. Sai ya hau duron.
To.
Hwari. Aka ce ina sha'irin Sakkwato? Ce gani. Aka ce hau jan duron.
Shi ko.
Mai bayani ya ce kun san abin da muka sa ku bisa mabambantan duron? Ka ce a'a. Ya ce saboda jama'a su gane ga mai tambaya ga wanda za a tambaya. Wanda zai tambaya bai cikin hatsari, shi ne sai ya hau hori. Wanda za a tambaya shi a cikin danger, dangerous, shi ne sai hau ja. Saboda haka yanzu abin da muka so, shi Bakano, sarkin sha'irai, zai yi ma tambayoyi guda 20.
Haka.
Sannan kowace tambaya tana karewa da ye. To kai ko ka bashi ansa, kuma ansa ka ta kare da ye.
Ai, da ye.
Ya ce yanzu? Aka ce ba kai ka ce shiro bai ce babu laihi. Yanzu za a iya ce eh. Ya ce to bismillah.
Bismillah.
An ka ce to hau duron. Ya ce to kun san ban gani, ku aza ni. Aka tallabi na Abu Sha'iri aka asa bisa duron, ya yi tsaye. Hular shi ja ta miƙe sama. Ya riƙe tasbih ne, ya riƙe sanda ta. Ga Bakano ya karkace hula ta, shi ko cikin kaftani. Ya yi tsaye da gashin baki.
Tsayin 'yan birni.
Irin 'yan birni. Sai ya ce to baba, sharaɗi. Idan ni ma tambaya ta farko ka kasa ba da ansar ta, to duk sauran tambayoyi 19 ban ma ka faɗi kenan. Na Abu Sha'iri ya ce na ji sharaɗi na ɗaya. Ya ce sannan in ni ma tambaya ta ɗaya, ta biyu, ta uku har 19 ka yi daidai ka faɗi ta 20, duk ka aikin banza. Kakka ce ka ci 19, duk sauran sun roshe. Ya ce na ji sharaɗi na biyu. Ya ce sannan in ni tambaye ka kan maimaita abin da na faɗi, to kuma ka faɗi. Saboda duk tambayar da ni ma ba ka maimaita abin da na faɗi. Saboda haka sharaɗi na uku kenan. Sannan in baka ƙare da kafiyaye ba, to kuma ka faɗi. Dole ka ƙare da ye wadda ni ƙare da ye ni ma.
To.
Na Abu ya ce suke na sharuɗan ka? Ce to bismillah. Sai wuri ya tsit.
Shi ɗaya aka saurare.
Shi ɗaya aka saurare. Bakano sai ya karkace kai ya gyara murya sai ya ce na fara da sunan Allah sarki mai rahama ka kiyaye.
Ya tsaya.
Ya tsaya.
To.
Sai aka ce na Abu Sha'iri daga Sokoto, bismillah. Na Abu sai ce ni ma na sa sunan Allah mai ni mai kai mai kiwaye. Kage ya ba da ansa daidai.
Daidai ku. Daidai.
Sai aka ce to an rubuta Kano ɗaya Sokoto ɗaya, saura 19.
Saura 19.
Sai Bakano ya sake tambaya. Na tambaye mai amsa mani bambancin malam da iyaye.
To.
Sai na Abu Sha'iri ya ce mallamai matsayinsu daban na ba su aka yi daraja ta uwaye.
Daidai.
Kage ba da ansa daidai.
2 da 2 kenan.
An samu biyu Kano, an samu biyu Sokoto. Sai ya sake tambaya. Misa Zariya na fi garinku ‘yan mata da yawan gwauraye?
To.
Sai na Abu ya ce sakin arme ke sa gwauraye, to mun hi su riƙon mataye.
Gaskiya.
Kage ba da amsa daidai.
Sosai.
Sai ya sake tambaya. Ya ce to tsaya. Me sanya tantabarin ne suka yi kama da ɗiyan hasbaye? Sai na Abu ya ce tun asali zuri'ar su gudana ba su kama da ɗiyan kurtaye. Kage ba da amsa daidai.
To.
Sai ya sake tambaya.
Doje zuwa dai.
Ya ce kogin Kwara da kogin Benue wai ruwa da yawan kiwaye?
Kaji kuma.
Sai na Abu ya ce Ba ni sanin haka don gaibi na, shi kuma kihi na ruwa ɓoye. Kaga ba da ansa.
Sai ta zo daidai.
Sai ce, na tambaye mai ansa mini me ke kwance naɗin buzaye.
To.
Sai na abu ya ce, abin da ka kwance naɗin buzaye shi ke sanya gudun bebaye. Ma'ana wahala kenan.
Eh, wahala.
Ita ka kwance ma buzu naɗi, ita ke sa bebe ya gudu.
Shi ko sheƙa da gudu.
Ya sheƙa da gudu.
Dole. Wannan ki.
Bakano yana mamaki, yana kallon tsohon gaba. Shi ya ga ya tambayo.
Shi
Shi sai da ya shirya to.
Madalla.
Shi ko kai tsaye aka yi. Kuma an sa mai dokoki da ka'idoji an gindaya. Sai ya ci gaba da tambaya. Sai ya ce to bari in tambaye shi bari. Me ke sa teloli cuta su cire kyallen ka su ɓoye? Sai ce ganin ƙyashi ke sa su yi cuta har su cire kyallen ka su ɓoye. Sai ce daga Kano in kai arewa gari nawa ne kafin Rimaye?
Kuma.
Ka ji tambaya mai wahala.
Na koya.
Wai daga Kano in kai arewa kana tahiya, gari nawa za ka wucewa kafin kai Rimaye? Tunda Rimaye arewa da Kano ne, kuma hanyar Katsina ne. Kuma shi bai taɓa zuwa ba.
Bai ko zuwa ba.
Ka san abin da ya ce? Sai ce, ni kan bako ne a Kano ku, a Sokoto dai in kai arewa babu gari kusa sai Ɗunɗaye.
Na daidai.
Kaga ya ba da daidai, saboda bai san abin da a can nisan ba, amma nan da ya sani To Ɗunɗaye in kai arewa ita a kusa.
Sokoto. Inda ya sani.
Kaga ya riga ya ba da ansa ta daidai.
Sosai.
Sai ce, misa Indiya na fi ƙasan nan dazuka da yawan giwaye. Sai ce, in ka duba mu a ƙasan nan to mun hisa yawan zomaye.
Daidai. Daidai.
Yana mamaki. Shi duk in ba da ansa sai ya buɗe baki yana mamakin mutumin nan. Don son yake ya sa shi raga ya bashe shi.
Kuma sai amma ina.
Amma ya kasa. Ana ta tambayoyi, ana ta tambayoyi, har aka zo aka yi tambaya ta ƙarshe, ta 20. Basakkwace ba da ansa.
Daidai.
Sai Bakano ya yi tsaye. Sai Malam na Abu Sha'iri ya ce, Bakano ya ce na'am, ya ce ka ƙare tambayoyin ka? Ya ce ai dama 20 ne. Ya ce to ka ƙare duka? Ya ce eh. Ya ce to bari in yi ma tambaya guda ni ko ka bani ansa. Sai ya ce tambaye ni mana.
Shi ko.
Eh, sai na Abu ya dube shi. Ya ce yaro, in ka ƙare zan tambaye ka tun kahin jama'a su tsiyaye. Sai Bakano ce menene tsiyayewa? Tsiyayewa ba Hausa ba ne. Wannan kalmar ba Hausa bace. Ya za ka tambaye ni tsiyayewa alhali ba Hausa ba ne? Sai na Abu ce ko ni kwantar da hankalinka. In mutane suka wace da guda guda suka tahiye su, ai kaga sun tsiyaye sun tahiye su. Sai aka ce to Sokoto ita a uwa Hausa, rumbun kalmomi. Ka gane? Nan muka samu wannan matsayi. Saboda Kanawa suna respecting din Sokoto game da Hausa.
Game da Hausa.
To kaga na Abu Sha'iri shi ya samu ga lamba.
Lamba ko ta kai lamba.
Lamba kuma ta kai lamba. Amma an maimaita irin wannan tsakanin Isu Kantu Kano da wani wanda yake ina ganin akwai professor da suka yi magana kansu. To kaga ina ganin kila bai rasa alaka waɗannan ko su ɗobo na waccan hikima ko waɗanda su ɗobo na waɗannan. To amma dai an yi abu mai kama da wanda Isu Kantu da wani ko da shi ma Basakkwace
na. Allah ya ganin to ai kamata yayi mu sa aya a nan yau. Gaskiya abu yayi kuma muna godiya Sardaunan Sanyinna Alhaji Abubakar Ɗan Hassan, malami a sashen Hausa, kwalejin ilimi ta Shehu Shagari da ke nan Sokoto. A madadin waɗanda suka taimaka domin samun kammala wannan shiri, a Bello Abdullahi Jayi da kuma Ibrahim Salihu Isa da injiniyan mu da ya naɗi wannan shiri a cikin faifai, Sanusi Abubakar Zaki. A madadin su duka, ni da na shirya wannan shirin na gabatar, Sambo Bello Dancaɗi, ke muku fatar mu sake saduwa a shiri na gaba idan Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum.
Ka ji waɗanga tambura na salo ne sai an haɗa da salati. Salamatu mai salat da ta so ta ji sassalar salo ta yo sammako da sallah a salatu ta ishe sani. Sabulu ta ce man ya sassalar salo, shi asalin salo ana samu ne ga sabulu ko yaushe.
Samar la Hausa Rumbun Hikima kenan aka ji tare da Sambo Bello Dancaɗi. Da fatar an ji daɗin kasancewa da wannan shirin kuma za a kasance da mu wani mako a daidai wannan lokaci domin jin mu da sabon shirin.